المؤلف رحمه الله تعالى رحمة واسعة: فيا أيها الطالب، يا أيها الطالب، إذا كنت في الساعة والاختيار فلا تأخذ عن مبتدع. Muna magana akan hukuncin karatu a gurin malamin bid'a. Hukuncin karatu a gurin me? Al-akhdhu ala al-mubtadi'. Malami na bid'a za a yi karatu wajensa ko ba za a yi ba? Kun san shi muke tattauna tun satin da ya wuce. Ya kai dalibi, in dai har kana cikin yalwa kuma kana da zaɓi, al-ikhtiyar, kana da al-ikhtiyar, wadatattun malamai da zaka zaɓi wannan ka je wannan, fala ta'khudh an mubtadi, kar karɓi karatu gurin malamin bid'a gaskiya. Rafidiyyun aw kharijiyyun aw murji'i aw qadari aw quburi. Kaji gaskiya, kar kai karatu gurin dan shi'a, kar kai karatu gurin bakhawariji, kada kai karatu gurin murji dan murji'a, kada kai karatu gurin dan kadariya, kada kai karatu gurin dan bautar kabari, shine kuburi. Ka san akwai kuburiyun ko yan kabari gurin bauta. In dai kana da malami da yana da wannan aqida, kai nesa da shi dan zai halakar da wa haka da. Ibn Qayyim Allah, Ibn Taymiyyah Allah masa rahama, yana faɗa cewa kuma yadda zo cikin Majmu'ul Fatawa cewa yayin da mutum ya kasance yana so ya tsayar da wani abu na wajibi na addini, sai ya duba ya duba ya ga bai da wani in ba dan bid'a ba, to sai ya duba bid'ar dan bid'an, shin bid'ar dan bid'an za ta iya cutar da shi a aqidarsa? In ka je wurinsa kana karatu zai iya cutar da kai, an gane ko? To sai ka je sai ka guje shi. Idan kuma bai zai iya cutar da kai ba, to sai ka duba maslahar ƙin karatun naka a wajensa da kuma yin karatun da ka zauna baka da shi. In dai bai zai ja ka bid'a ba, to ka je ka yi karatun. In ku kana ganin zai iya jan ka, yana kada ƙararrawa bid'a sai yana kiran mutane, to kai nesa da shi. Fa idza ta'azzara iqamatul wajibati min al-ilmi wal jihadi wa ghairi dhalika illa biman fihi bid'atun madarratuha duna dhalika al-wajibi, kana tahsilu maslahati al-wajibi ma'a mafsadatin marjuha khairan min al-aksi, ولهذا كان الكلام في هذه المسائل فيه تفصيل. Wannan shine abin da yake walidhalika, saboda haka ku kula, fa innaka lan tabluga mablaghar rijali sahih al-aqd fi ad-din. In dai kana karatu a wajen dan bid'a, to ka sani fa kai ba za ka kai wato ma'isa ta mazaje ɗaliban ilimi cikakku ba. Za ga ko an zo cikin ɗalibai kai a baya kake, saboda malamin ka dan bid'a ne. Dan kana jin nauyin ma ka buɗe baki kai magana, ba mamaki ka je ka furta wa mutane wata harkar bid'ar ma, saboda ya riga ya nanaka maka ita baka sani ba. Amma malami safil aqida, aqidarsa kubutacciya ne, lafiyayyen aqida, bai da matsala, sai kai karatu a gurin sa hankalinka a kwance, ka kwantar da hankalinka, ka ɗebi ilimi tunda malamin ka yana da aqida mai kyau. Amma in dai bai da aqida, to wallahi kana tsartsar, dan ba mamaki yayi wata kalankuwa ya shiga wani guri, wallahi ya dasa maka bid'ar. Bidiyoyin fa suna da yawa, ba ganewa muke yi ba. To shine dole sai ka kiyaye, ba za ka zamanto mablagar rijali sahiha al-aqdi fi dini matina al-ittisali billah, mai ƙarfin haɗuwa da Allah, shine matina al-ittisali billah, mai kakkarfar gamuwa da Allah, sahihan nazari, mai kyakkyawan bincike, takful athara, kana bibiyan ainihin gurbi na neman ilimi. Wallahi illa bi hajril mubtadi'ati wa bid'ihim, wallahi ba za ka zama wannan ba face sai ka ƙaurace wa ɗan bid'a da bid'arsa. Wannan magana ta mai littafi tana nuna cewa fa ba mu maganan ma fa karatu a gurin ɗan bid'a, ko ba ka bai ce fa innaka lan tablugha mablagha rijali sahih al-aqd fi ad-din matin al-ittisali billah sahih an-nazari takfu al-athara illa bi hajri al-mubtadi'ati wa bid'ihim. Dole sai ka kaurace in bid'a, hatta fi ma la yata'allaqu bi bid'atihim, ko da ma abin da bai da alaka da bid'a din. To malamai sun saba ne. Yanzu misalin ka samu ƙasar gumin dan bid'a, rikakken dan bid'a mai kauri a bid'ar, amma ya kware akan balaga, ya kware akan nahawu, ya kware akan sarfu. Shin zaka zauna a majalisinsa ka samu karatun balaga da nahawu da sarfu?
Amma fa ba magana fa in an zo ɓangaren harkar luga fa fatiha ake akan shi, amma dan biɗa ne. In mun duba wannan maganar ta mai wannan littafin Hilyatu Talibul Ilm, to gaskiya ba za a yi karatu ba, kowanne ne sai dai ka haƙura. Amma mun duba maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, shi cewa sai ka duba ka auna ka gani, ana lura da maslaha. Ina fatan kuna fahimta. Na farko, idan malamin nan ya zamanto yana yaktaru bi nafsihi, yana kira zuwa ga bid'arsa, to gaskiya kar ka yadda ka je, dan zai iya kai ka halaka. To su malamai sun ce ba za a yi karatu a gurin malamin bid'a ba, saboda na farko matuƙar malamin bid'a yana yada kansa, yana yada bid'an nan tasa, sai kuma ka je kana karatu a gurinsa, to su awamu jahilai za su ga cewa ashe an yarda da shi ma, ga wasu ma 'yan sunnan ma suna karatu a wajensa. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, matuƙar mutane suna ruɗuwa da shi, to jahili ba zai iya bambance a tsakanin biɗa da sunna ba. In kuka ba da fatawa kuka ce mutum ya je ya karatu a gurin malami dan biɗa, to jahili fa da ya je neman ilimi a gurinsa bai zai iya bambance a tsakanin biɗa da sunna ba. Shi yasa suka ce kurin a nisance shi yafi. Al'ami la yufarriqu bainal bid'ati was sunna, ko zai iya? Zai iya ba. Kuma ami baya iya bambance tsakanin ilimin aqida da nahwu, ba zai iya ganewa ba. Kai ma kai karatu ne ka gane wannan littafin na aqida ne, wannan littafin na nahwu ne, amma wallahi wanda zaka bashi da littafin nahwu da na aqida duk ɗaya ne a wajensa, saboda bai zai iya ganewa bambanci ba, ya san ma wani karatu ne a ciki. Shi yasa suka ce zama ma a wurin yan biɗa ma kada a zauna mutlaqan, kada a zauna. Wallahi suka ce hatta in mutum ya zama to ma bai zai samu ilimin arabiyyar da balagar da mantikin da waye ba a samu a gurin su, a haƙura kawai. Allah zai bashi, sai ya ja'ala Allahu ba'da yusrin usrin yusra, zai bashi. Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, Allah masa rama, yana daga cikin malaman da sun hana karatu a gurin malamin biɗa kwata kwata. Shi a gurin sa ba wani magana in zai jaka bai zai jaka ba, in yana kira bai zai shi, kurum bala'in da ke cikin dan biɗa ya isa kurin a gaurace masa. Kurum ka san dabarar da zaka yi kawai kar kai karatu a wajensa, in ji malam Usaimin. Kun fahimci wannan? Malamai fa na dama fa ba wai ka je kai karatun ba, ka ba da karatun ma ga mai shubuha ma ba sa yadda. Wanda ka san mai shubuha ne a tattare da shi, yana da biɗa ko ba mutumin kirki ba ne, ai karatu ma a wurinsa ma ba a yi. Ba kissa wani malami da ake ce da shi Abi Usman Al-Mazini, ya haɗu da wani zimmi, ya zo a zimmi irin kafirin alkawari ɗin nan, ko ya zo yana neman wani abu a gunsa na sani, ya ce ga kuɗi nan zan baka dinari 100 ka karantar da ni. Sai ce wallahi ba zan yi ba. Aka ce talauci in ka ga wannan malamin kai fatiha. Suka ce ka duba wannan ya koya wa wancan mutumin ne fa saboda bai da aƙida, kuma kuɗi fa za a bashi, kuma yana da buƙatar kuɗin ya ƙi ya koya, ina kuma ga ka je ka tsuguna gaban irin waɗannan mutanen ka koyi karatu, ba zai yi ba. Wa kutubu siyari wal i'tisami bis sunnati hafilatun bi ijhazi ahli as-sunnati ala al-bid'a. Malam littattafan sira da littattafan da suke magana akan al-i'tisamu bis sunna, riko da sunna, hafilatun a cike suke ta hanyar kai farmaki ga irin farmaki da Ahlus sunna suke kai wa yan bid'a. Sai dai in ba ku karatu ku dai karanta ku dai da kyau. Littafan sira da na sunna da wanda suke magana akan ayi riko da sunna a cike suke da suke magana akan wato kai farmaki ga dan bid'a akan bid'arsa, wa munabazatil mubtadi'a, da munabaza na jefar da dan bid'a, watsar da kashin sa, wal ibtiadi anhum, da nisantan yan bid'a, kama yabta'idu al-salimu anil ajrabil marid, kamar yadda lafiyayyen mutum shine as-salim yake nesantar wanda yake da cuta, transferable disease. Al-ajrab al-marid, mai cuta da take intikali. Yanzu in kaga mai tarin TB ko mai tarin huka ko mai ciwon kanjamau aka zo abin da aka ce zaka yadda ka zauna da shi? Ba tsaukari zaka tsallaka ce Allah ba da lafiya ba, ƙara gaba. Saboda me? Saboda zai lalata maka lafiyarka.
To wannan aqida ka zai lalata ma kawai ka je kai. Kuna ganewa kuwa? To walahum qisasun wa waqi'atun yatulu sharhuha. Malam yake cewa suna da kissoshi wa waqi'at, jam'i ne na waqi'a, abubuwan da suka fafaru, yatulu sharhuha, sharhin ya tsawaita. Ku duba wani littafi da ake ce da shi Hajrul Mubtadi, an gane ko? Littafi ne mai kyau. Akwai kuma Al-I'tisam na Imam Shatibi, in baka da shi za ma sallan gawa. Duk wanda yake gudun bid'a ba da littafin Al-I'tisam na Imam Shatibi, zancen ka ya kare. Ka neme shi, iyaka ne wajen yakar bid'a. Al-I'tisam ba kai, duk wani malami yanzu zai magana akan bid'a, wallahi dole ka ji yana quotation a cikin Al-I'tisam na Imam Shatibi. To in kun duba irin wannan littafi za ka samu ƙarin bayani. Lakin yatibu li al-isharatu ila ru'usil muqayyadati fiha. Malam ya ce zai yi mun daɗi ƙwarai da gaske, yatibu li, zai mun daɗi a inni muku ishara zuwa ga manya-manyan abubuwan da na ƙayyade, abubuwan da na dawwana, al-muqayyadat, wanda na ƙayyado su, na rubuto su, na nakalto su, ba sunan. Fakar kana salafu rahimahullahu ta'ala, wannan karatun yau kam sai dai ku haƙuri da shi, ku ɗebe shi, za ku ji sun yan sunnan na haƙiƙa. Eh, bambanci tsakanin sunna da bid'a, kaga yadda mutane magabata suke kyamar bid'a, ba wanda kai kana ganin da dan bid'a da Ahlus sunna ma duk ɗaya ne ba. Ka sa ko wanda suna ganin ma duk ɗaya ne ai. Kaga mutum kasa gane dan sunna ne dan bid'a ne, haka bai da aqida bai. Gashi nan dai Allah sauke. Cikin tullab din ma akwai masu irin wannan. Bari ka ji abun mamaki. Faqad kana salafu rahimahullahu ta'ala yahtasibuna al-istighfafa bihim. Malan salafu salih magabata na ƙwarai suna neman lada in sun wulakantar da dan bid'a. Kaji wani ce Allahu akbar. To ka bi hankali dai, zamanin ya canja. Yawwa. Wa tahqirihim, da kaskantar da su, wa rabdil mubtadi wa bid'atihi, da watsar da dan bid'a da bid'arsa. Wa yuhadhiruna min mukhalatatihim, suna tsoratar da mutane a daina cakuduwa da yan bid'a. Salaf, kai ba ka ce salafi ba ne ba? Eh. Wa mushawaratihim, ko shawara ba a karɓa gurin dan bid'a, ka je ka nemi shawara ya je tura ka rami. Tab. Wa mu'akalatihim, abinci ba a ci da dan bid'a. Malam Kirmaya.
Gaskiya yi.
Shine karatun ganewa ko? Wa abinci kai dan bid'a a ina baran wala ko tuwo ba nan ci da kai ba. To in kuma dan bid'a ne yake baka tuwon kuma ka san yadda zaka yi. Fala ta tawara naru sunniyin wa mubtadi. Ka ji wannan, fala ta tawara naru sunniyin wa mubtadi. Ba wutar dan sunna da dan bid'a ba sa haɗuwa. Me ake cewa ne da Hausa? Wutar su ba ta me? Ba kamar ga ba ga maciji. Da dan sunna da dan bid'a a ina. Wa kana min as-salafi man la yusalli ala janazati mubtadi'in. Mala a cikin salaf akwai wanda gawa dan bid'a ma ba za su yi mata sallah ba. Fa yansarifu, kullun sai ya juya. Ga Muhammad ibn Ismail, wani ana ce da shi Abdulaziz ya rasu, ibn Abi Rawat, Abdulaziz ibn Abi Rawat, Ruwat ko Rawat kai. Sai aka zo da gawarsa, sai aka ajiye ta a daidai ƙofar Safa ɗin nan, Safa wal Marwa can Maka, daidai Safa aka ajiye shi. Sai ga Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya zo. Sufyan ibn Sa'id al-Thawri sai ya zo yana tsaga sahu, yana tsaga sahu, yana tsaga sahu. Abdulaziz ibn Abi Rawat sanannen mashhuri ne, dan bid'a ne, kuma sun yi zamani da Sufyan ibn Sa'id al-Thawri. Bari ku ji sunna, dan sunna. Sufyan al-Thawri ya zo kamar ana ce masha Allah wannan ya dace, Sufyan al-Thawri ya zo jabal fil ilm, yana tsaga sahu yana yankawa, yana tsaga sahu yana yankawa, sai da ya zo daidai kan bid'ar. Shi ya ce waye wani, aka ce wane, sai ce to, sai ya kara gaba, sai ya ce sallu ala sahibikum, ya ce ya tafi yasa. Aka ce akaram kallah haka, ya ce na yi wannan ne da gangan dan in nuna musu innahu lam yamutu ala sunna, wannan mutumin Abdulaziz bai mutu akan sunna ba, ni ba zan masa sallah ba. Yace wallahi akwai wanda suka fi shi ma, wato wanda ba su kai shi ba ma ina musu sallah, amma wannan dan in nuna mutanen Makka cewa wannan ya mutu akan bid'a ba zan masa sallah ba. Kurin ya wuce. Malam kaga yadda malamai suke izza ko?
Izza ya halatta in kana da manufa ka riƙe manufarka, amma a zo yiwu an ja ka an tafi can, kai da ana tsammanin seti ne, kuma sai aka gashi kaza. Wani ya zo yana ta wa'azi, wallahi duk wanda ya taron suna dan kaza ne, ya zama dan bid'a, yayi kaza, taron suna wane ne, yan bid'a ba abin sallah, suna taron suna, suna kaza. Sai gashi wani gwamna matarsa ta haihu, sai ya bi waɗannan masu wa'azin su kaza kaza kaza, ya aika musu invitation, ya ce a zo, kuma a ƙofar fadan sarkin garin su ma za a yi taron sunan, taron suna da fati. Ya gida duk malaman garin gaba ɗaya, duk 'yan siyasar garin da duk masu sarauta aka kira su taron suna fa dan bala'i. Matar wani gwamna a nan arewa, saboda sun samu kuɗin banza, kuɗin al'umma ba gwamnati ba. Matsiyaci da noma yayi zai je ko shago ya buɗe kasa samu wannan kuɗin zai wannan gayyar, saboda duk malamin da ya zo, duk wanda ya zo akwai kulli da za a bashi, dole akwai returns. Ya zo ya tara su aka abu nan, sai wani malamin bid'a ya tashi ya ce to mu kan yau alhamdulillah, dan an gan mu a nan ma ba laifi ban, dan mu aqida mu ne mun yadda da taron suna da komai. Eh, haka ya faɗa. Ya ce ku ko garin nan kun cika shi da wa'azi. Ya ce to taron sunan da man ba ku mana bayani ba, na gidan gwamna shi ba bid'a ba ne, na gidan talakawa shine kaza. Wallahi fa idan ru'usu qad ayna'at, kowa sai ya shiru, saboda kurin abin da yake jira a gama a bashi dan kullin sai ya ƙara gaba. Mala akwai buƙatar ka dage da addu'a Allah baka seti a cikin tafiyarka da da'awarka, ba kwana. Kuma rayuwa yau da gobe malam sai Allah kurum. Shi yasa akwai buƙatar ka yi addu'a kuma ka sa yan uwa su yi ta ma addu'a. Shi yasa wallahi wajibi ne ku rinka yi wa malaman ku addu'a, Allah ya tsayar da su ya ba su istiqama. Saboda wallahi na gina ma wani fa in guguwar ta kada ta kada ta kada, wallahi ɗiban su za ta yi. Ce kai rabu da su matsiyata, shekara nawa muke abin nan muke. Wani ma zai ce kai akaram kallah rabu da su, ai kai da Allah ba da lada. Ce wanda aka yi dama ya isa, mu dai yanzu kan mun abin nan. Wallahi almusta'an. Sufyan Sauri ya ƙara gaba. Al-Imam Suhnun al-Maliki wataran ya je wata jana'iza, sai wani mutum da ake ce da shi Ibn Abi al-Jawad al-Qadi sai ya wuce gaba. Shi wannan Ibn Abi Jawad al-Qadi da ya wuce gaba yana cikin malaman da suna da ra'ayin cewa al-Qur'an makhluq. Suhununu fa na malikiya da kuke ji, suhununu fa, suhununu na malikiya, suhununu na malikiya. To wannan Ibn Abil Jawad al-Qadi ɗin nan sai ya wuce gaba, zai yi sallah ta gawa. Kuma shi dan bid'a ne da yana da ra'ayin alqur'ani makhluq. Suna cikin mutanen da suke ta masu ra'ayin su Mu'tasim su Ma'mun da suke ta azabtar da Imam Ahmad ibn Hanbal. Malam Suhununi yana ganin wannan ba Allah ya yi gaba ba sai Suhununi ya kwana ba. Aka ce akar mukalla ya aka baka bi shi sallah ba? Ya ce haba, ya zan bi sallah saboda dan bid'a ne. Kaga yanzu a nan ashe in wani dan sunna ya ga wani malamin bid'a yana jan sallar gawa ya ce ba zai je bi shi sallah ba saboda malamin dan bid'a ne, bai laifi ba. Kuma yanzu nan ba duk dai dan rurrufe kafafa ake ana zuwa dai aje a idan dai a dan samu haɗin kai a dan sauƙaƙa musu dan zafi zafin da suke gana musu. Ba wai fa dan abun fa daidai ne ba fa. Ko dai. Allah kuwa dan a dan samu a dan tsamo wasu dan sa dan ji sauƙin lamarin, amma ba wai abu nan ba ne dan bid'a ka bi sallah, musamman irin waɗannan rantsatsun yan bid'a. Abinda malamai suka sauƙaƙa cewa wanda bid'a ta bata kai shi ga kafirci ba shine wasu ke ganin ba laifi zaka iya bin sallah ana laruranci. Amma rantsatsun yan bid'a wanda suke da'awa akan bid'ar kuma sun yarda suna kiran mutane akan bautar kabari, kuma suna zuwa su yi bautar kabarin, ko sun yarda da cewa ya kaza ya fi alkur'ani kuma suna kira akai, ko sun yarda da cewa shehunan sun fi annabawan Allah kuma suna kira akai, me ya saura ga kafircin su? Ba abin da ya saura. To kawai dai ana dan abu nan, kun san sunnar Kano ba tana dan sauƙi sauƙi akan harkar bid'a, zan gaya muku gaskiya. Yawa sunnar Kano ba akwai sauƙi sauƙi akan mu'amala da yan bid'a saboda yanayin yadda garin yake kuma da dan abin nan dai a samu dai mu'allafati qulubuhum. Amma an ka je wani wurin ina kai ba zo ma wai wani ya zo dan bid'a ma zai sallar gawa ko ango ko wani abun nan, wallahi ta Allah kiyaye. Kun fahimci wannan da kyau?
Sai ya ce ba zai yi ba. Bari ku ji. Wa qad shuhida min al-allama Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, an gani daga Allama Muhammad ibn Ibrahim wanda ya rasu al-mutawaffa, ya rasu shekara ta 1389 rahimahullahu ta'ala, insirafa an sala'ani salati ala mubtadi, ya ƙi wa dan bid'a sallah, ya ƙi masa sallah. Wannan an gani. Wa kana min as-salafi man yanha ani salati khalfahum, daga cikin magabata akwai wanda ya hana ayi sallah a bayan dan bid'a, wa yanha an hikayati bid'ihim, kai amma hana a hikaito maganar bid'a ma da suka faɗa ma an hana, li'anna al-quluba da'ifa wa shubaha khattafa, saboda zukata masu rauni ne, shubha kuma abun fisga ne. Ba mamaki wallahi wani aka dankara masa wata shubhar, wallahi sai ga ta ɗauki hankalin shi. To kar ma a ba da labari akan shubuhoyin da suke faɗa kawai. Alqulubu da'ifa, zukata masu rauni ne, wa shubha khattafa, shubuhoyi kuma abun fusga ne, abun ɗauka ne. Wa kana Salim ibn Abdullahi Tustari, Salim ibn Abdullahi at-Tustari la yara ibahat al-akli min al-maytati lil mubtadi. Kaje wannan kai Salim ibn Abdullahi Tustari shi yana ganin ma dan bid'a fa shi bai halatta ma ya ci mushe ba ko yana cikin larura. Da Allah ya ba da labari ya ce inda al-ittirar li'annahu baghin, ya ce dan bid'a ai zalimi ne ai. Li qawli Allah ta'ala faman ittara ghayra baghin wala adin, sai ce me fala isma alayhi, wanda ya shiga cikin tsanani ba wanda yake ta'addanci ko zalunci ba, wannan fala isma alayhi, babu laifi gare shi in ya cin musu. To dan bid'a bagi ne, adi ne, ya ce ko mushe ko mutuwa zai yi a hanya sai dai ya mutu, in ji Sahal ibn Abdullahi Tustari. Tab fa huwa bagin bi bid'atihi. Ka koma cikin alfatawa ya an kawo magana ta Ibn Taymiyyah. To wannan kenan. Wa kanu yatrudunahum min majalisihim, salaf suna koran yan bid'a ma daga majalisun su, kama fi qissatil Imam Malik, kamar da ya zo a cikin qissar Imam Malik rahimahullahu ta'ala, ma'a man sa'alahu, tare da wanda ya tambaye shi an kaifiyatul istiwa, yaya aka Allah ya istiwa'i. Wanda ya zo tambaye Imam Malik da Allah, Imam Malik ya ce Allah ya daidaita kan arashi, sai ce kaifa stawa, yaya Allah din ya daidaita? Malik ya ce al-istiwa'u ma'lum wal kayfu majhul was su'alu anhu bid'a. A wata riwayar aka ce ukhruju hadha al-mubtadi, Imam Malik ce ku kori wannan dan bid'an daga gurin zamana, kai kamun shubha. Dan bid'a ya zo ya zauna ma a gurin majalisi zai iya zuwa ya rudi wani ɗalibi cikin ɗalibai. Matukar ka san mai baki ne mai magana zai iya ɗauka hankalin wani, ba zuwa ya fahimta maka kore shi. Ka ji wannan ko? Wa fihi ba'da jawabihi al-mashhur, bayan amsar da ya bayar kamar yadda muka gaya muku, Imam Malik sai ce azunnu annahu azunnuka sahiba bid'atin, ni fa kai ina zamanin kai dan bid'a ne. Wa amara bihi fa ukhrij, ya ce a fidda shi. Wa akhbaru salafi mutakathiratun fi an-nufrati min al-mubtadi'ati wa hajrihim, labaran salafu salih magabata na ƙwarai suna da yawa wajen nufra, gudun yan bid'a, wa hajrihim da kaurace musu, hadaran min sharrihim, saboda jin tsoron sharrin su, wa tahjiman lintishari bid'ihim, sannan kuma jin tsoron girmama yaduwar bid'ar su, wa kasran limun nufusihim, kuma a karya zukatansu, hatta tad'ufa an nashril bid'a, ana so a karya zuciyar dan bid'a dan zuciyar ta yi rauni kada ta samu damar yaɗa bid'a. Wa li'anna fi mu'asharati sunniyyi lil mubtadi', rayuwar dan sunna da dan bid'a, dan sunna ya zauna yana rayuwa da mu'amala da dan bid'a, tazkiyatan lahu ladal mubtadi wal ami, kamar wannan ka tsarkake shi, yabansa kake yi. Kai kana dan sunna kuma an ga kana da alaka da wani dan bid'a shahararre, to wannan kamar kana yaban shi dan bid'a ne a idan jama'ar gari, cewa to wannan ai shi abin nasa ma ba wani matsala ba ne, tun daga wani ma da yana yakar bid'ar kuma ga suna tare. Sannan wannan zai nuna wa almubtadi wanda ya fara karatu, wal ami da wanda bai da ma ilimi kwata-kwata, zai nuna cewa wato kamar kana tazkiya ne, yabo ne ga shi wannan dan bid'a din da tsarkake shi. Wal amiyu mushtaqqun min al ama, in baka san waye al ami ba, an ciro shi ne kalmar daga ama. Fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur, wa huwa biyadi man yaquduhu ghaliban. To shi in an ce wani ami ne, in kana so ka gaya wa wani ami ne, to shi ami shine kullum yana hannun wanda yake jansa.
Sai inda aka yi da shi. Kaji ko? Wa huwa biyadi man yaquduhu galiban, iya hannun mai jagoransa shine ami. Da ya ce ku yi can, sai su tafi, ba sa tambayan dalili, kuma ba sa ma tambaya ilimi ne ko ba ilimi ba ne. To shi ami wanda bai da ilimi, in ya ga dan sunna tare da dan bid'a, to zai ce a to ai ba matsala ma kenan bid'ar tasa, babu kyamar bid'ar kenan. Wa nara fi kutubil mustalah, ai muna gani a cikin littafin mustalah ko wa adab talab, da littafin da suke magana akan ladabban neman karatu, wa ahkamul jarh wa ta'dil, da takaddun hukunce hukuncen jarh wa ta'dil. Al akhbar fi hada, muna ganin labarai masu tarin yawa akan wannan ko kamar irin su al jami' li adabir rawi wa akhlaqi sami' na al khatib al baghdadi, yana da kyau shi ma baka da shi yana da kyau ka siya. Da manahijul ulama fil amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar duka, da akwai kuma tahawul al madhhabi, duk littafai ne da suke magana akan wannan. Fa ya ayyuha talib, ya kai dalibi, kun salafiyan alal jadda, ya kai dalibi ka zama salafi akan hanya mai kakkiya, kun salafiyan la takun mubtadi'an. Fahimtum? Yawa, faltakun salafiyan alal jadda, akan hanya mai kakkiya. Wahdharil mubtadi'ata an yaftinuk, ka ji tsoron dan bid'a fa kar ya fitine ka. Fa innahum yuwazzifuna lil iktinasi ko yuwazzifuna lil iktinasi wal mukhatalati subula. Saboda kaga yan bid'a aiki suke, shine yuwazzifun, aiki suke tukuru dare da rana, lil iktinasi dan farauta. Kalmar iktinas tana nufin Saidu shay ko al istiyad, al iqtina, al iktinasu, al istiyadu wal mukhatalati. Abinda ake nufi da mukhatala shine yaudara. Subulan, suna neman hanyar farautar ka ne da yaudararka. Al mukhatala sai ka ce al mukhada'a ko al khida'u. Fa innahum yuwazzifuna lil iktinasi ko yuwazzafuna lil iktinasi wal mukhatalati subula, suna yin aiki ko ana aikata su a sa su aiki dan su nemo hanyoyin farautar mutane da yaudarar su. Ka duba fa wala haka ne ko ba ka ba ne? Yafta'iluna ta'bidaha bil kalam al mas'ul wa huwa asal maqlub, suna aiki ta hanyar fitar da magana mai zaƙi, zaƙin baki, shine ta'bidaha bil kalam al ma'sul. Ma'sul kama asal ne, magana mai zaƙi kamar zuma, wa huwa al maqlub kenan, juyayyar magana. Sai su gaya maka magana da zaƙin baki amma juyayyar magana ne. Akwai yan bid'a masu zaƙin baki. Wa hutuli dama'ati, kuma za su yaudare ka da zubar da hawaye aka aka, shine hutuli. Kalmar hutul a larabci tana nufin tatabu. Dan bid'a zai zo ya ta ma bayani, ya nuna ma Allah, ya ta kuka ma, eh, ya ɗebe ka da kukan, eh, ya ta zubar da hawaye, ka ce a wallahi ashe gaskiya yake, gaga har kuka yake, ya nade ka kawai.
Sai malam. Wani malami ke a nan.
Eh.
Wani malami ke a nan gari.
Eh.
In ya je ƙasashen bid'a suka dawo, sai kawai zai tara su.
Itara su yan bidan.
Sai a samu broshiya. Sai wani littafi kawai a aljihunsa.
Eh. Eh.
Ya ce ka ga waɗannan wahabiyawa irin ɓarnar da suke a bayan ƙasa. Yanzu ga wani bawan Allah ya yi rubutu a kansu.
Eh.
Irin abubuwan da ya rubuta ɓarnar ta yi yawa, sai ya fashe da kuka.
Sai fashe da kuka.
Sai ya mai da littafin a jikin ko buɗa ba za a yi ba.
Eh, eh. Eh, shine al-hutulu dami'a. Allah kiyaye. Wa husnul bazza, ga ɗaukan hankalin mutane da kyakkyawan riga wani lokacin. Eh, shiga. Kalmar albazza abin da ake nufi da shi shine daga wato albazzatu nau'un min siyab. Sai sa riga irin ta malamai, sa rawani, ya riƙe dogon carbi, ya ɗauki hankalinka da wannan. Wal ighra'i bil khayalat, ya ruɗe ka da al khayal. Abinda ake nufi da al khayal shine taswiru shay'i fi nafsi. Wato khayal, ban sani ba da wasu in ce abin da babu shi, ya ta baka labarin ko ya sawara ma abin da ma babu shi, kissoshi na ƙarya kurum. Shine al-ighra bil khayalat, ya rude ka da abin da babu shi, khayal ne, abin da tunanin zuci ne kawai. Wa idhash, wal idhash bil karamat. Al idhash dahsha, kamar tsorata, da tsoratar da kai, at takhwif kenan.
Sai ringa tsoratar da kai da karama, ka malam wani akwai karama, sai ka tsorata ka girmama shi. Shine al-idhashu bil karamat, ko ya firgitar da kai, at-tahayyur at-tahayyir bil karamat, ya ta baka kisan karamomi. Walahsil aidi, ya ɗauki hankalinka da yadda suke tanɗe hannun malumansu. Eh, akwai maluman da saboda bala'in bid'a zuwa ake mabiya suna tanɗe hannunsu, ko a garin nan akwai. Wa taqbilil aktafi, akwai wanda ake sumbantan kafadunsu saboda bala'in bid'a, sai ya zauna mabiya su ta kama kafada suna sumbanta, kama ana ta tandan hannu, wai shi wai wai shi wai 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 waliyin Allah ne. An gane lahsil aidi ko su da hannu, takbilil aktafi fa sumbantan kafadu. Wa ma wara zalika illa wahmul bid'ati, wallahi bannan ba komai ba ne face wahmul bid'a. Abinda ake nufi da wahmul bid'a wato kamar ka ce humum, wannan damuwa ce ta yan bid'a, yawa, ko zafin bid'a ko dumin bid'a ko rudin bid'a, duk zaka iya fassara shi da shi. Akan ce a yahum wahimar rajulu wahimaha, kamar ya shiga cikin zafi. Ba ku san hamim ba, ba ana nufin kamar ruwan zafi ba, ko hama yahmi, wannan faɗa cikin zafi, to wannan shine zafin bid'a. Wa rahjul fitnati, sannan kuma wannan shine abin da ya shafi kura. Kalmar rahaj tana nufin kura, al-ghubar. Rahjul fitna wannan ita ce kurar bid'a kawai, kurar bid'a ce, kar ka yadda. Yaghrisuha fi fuadika, da malamin bid'a yake so ya dasa ta a cikin zuciyarka kai. Wa ya'tamiluka fi shirakihi, kuma ya aikata ka kai ta tarayya da shi. Ya'tamiluka, ka aikata mutum, yasa kuna tare wajen harkar bid'a. Wa wallahi malam ya rantse ce la yasluhu al'a'ma liqiyadati al'umyani wa irshadihim, wallahi ba yanda za a yi makaho ɗaya yayi jagora wa makafi biyu. Shi ba makaho ne kuma a daura masa makafi biyu wai zai musu jagora ne, zai yiwu? To kai da ka bi shi kai ma makaho ne, kai ka bi makaho, to yaya? Bai dace ba, ba daidai ba ne ba wannan. Kun fahimci wannan? Yawwa. To wannan kenan. Amma al-akhdhu an ulama'i sunna, amma yin karatu a gurin malaman sunna, a sai ce fal'aqil asala wala tasal, fal'aqil asala wala tasal. Zuma ce ga ta nan ka samu, tanɗe ta, kar ma ka tambaya, an baka. An gani, an san la'ik ko tanɗewa. Fal'aqil asala, tanɗe zuma am, wala tasal ai wala tasal. Zuma ce kurin malamin sunna ai zuma ne, in ka same ta ana sa ma zuma a nan zaka bata lokaci. Duk wanda ya sa ma zuma akan tafin hannunka me yake nufi? Tande, kar ma ka tambaye shi in sha ko kan na sha, me yasa ya zuba maka a nan? Tunda ka samu malamin sunna ne, ɗebi karatu, baka da matsala. Waffaqaka Allahu li rushdika, Allah shiryar da kai zuwa ga shiriya dacewa. Itan hala min mirasin nubuwati safiya, ina maka addu'a Allah shiryar da kai dan ka samu ɗauka daga gadan annabawa tacaccen ilimi safiyan. Litanhala min mirasi, ka ɗauki daga cikin gadan annabawa, karatan malaman suna gadan annabawa suke barwa. Wa illa, in ko ba haka ba, ha falyabki ala dini man kana bakiya. Ko duk wanda zai kuka akan addini sai je ta kuka. Bana dai ya baka dai nasiha ga abin da ya kamata kai. To shine sai ce jazakallahu khair. Malamin yake cewa ma zakartuhu laka, abin da na ambata maka a cikin karatun da ya gabata, fi halati si'ati wal ikhtiyar, ana nufin a lokacin halin da kake da yalwa da kuma damar zaba. Amma in kunta fi dirasati nizamiyya la khiyar laka. Kaga malami na zamani waye yake? Idan kana dirasa nizamiyya, karatun zamani a makarantar boko, kana da zabi?
Amma karatun soro fa kana da zaɓi, amma dirasa nizamiya ma inda bara mu ce dan malamin ka malamin bid'a ne shikenan ka kashe karatun da aka fita ba. Kun fahimci wannan? Yawwa. Fahadar minhu, kai dai ka guje shi kawai. Da yawa yan uwa suna karatun boko a hannun malamai yan bid'a, to ka guje shi, ka ji tsoron sa. Bayan wannan mal isti'azati min sharri, ka nemi Allah ya tsare ka da sharrin sa. Dan ku tabbas in ka kuskure ka fada hannun malamin dan bid'a ya fahimci kai dan sunna ne, zaka sha kashi. Ka nemi tsari da sharrin sa. Bil yaqazati min dasa'isihi, ka faɗaka daga dasisarsa. Me dasisa? Makirci da kulle-kulle. Ce tab, ai wani akwai dasisa. Ala hadda qaulihim ijni simara wa alqi al-khashabata fi nari. Kamar da yadda malamai suke faɗa a hikima, ijni simara, ka ciro ɗan itace, wa alqil khashabata fin nari, in ka gama ciran ɗan itacen kuma ka jefar da itacen ka sashi a wuta, dan kada wani ya ɗauki itacen ya baka kashi kuma. Ko ba gama ne? Wala tatakhadal an talab, ya kai ɗalibi ka daina tatakhadal, takhazuli. Me takhazuli? Ha? Juya baya. Wala tatakhadal wala tatadabar, ko kuma ka ce wala tatawalla, ka daina juya baya wa karatu. Fa akhsha an yakuna hadha min at-tawalli yawm az-zaf. Ni fa ina jiya maka tsoron kada a saka cikin masu juya baya ranar yaƙi. Duk wanda yake karatu ya juya baya wa karatu ya daina karatu, to wa mal yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Fama alayka illa an tatabayyana amrahu, kai dai kai ƙoƙari ka fahimci lamarin shi malamin, wa tattaqi sharrahu, ka kiyaye sharrinsa, wa takshifa sitrahu, kuma ka yaye labulansa, ka fahimci shi tas, shine takshif sitrahu. Wa min an-nutafi at-tarifa, abinda ake nufi da an-nutaf shine wato abinda mutum zai iya fa'idantuwa ya amfana da shi. Anna Aba Abdurrahman al-Muqri haddasa an murji'i. Abu Abdurrahman al-Muqri ya ba da hadisi amma daga wani malami dan bid'a mai aqidan murji'anci. Faqila law, sai aka ce da shi, lima tuhaddithu an murji'iyyin? Kai akramaka Allah, kai malamin sunna, yaya kake ba mu hadisi daga malamin bid'a murji'i? Faqala, sai ya ce da su, abi'ukumul lahma bil izam, ni daidai nake da mahaucin da yake sayar muku da nama da kashi. Ina sayar muku nama ne da kashi, in kun je gida ba sai ku cire naman ba, kashin fa ku jefar da shi. Shi wannan falmukhri rahimahullahu ta'ala haddasa bila gharar wala jahala. Shi ya ba da labari babu gharari babu jahala, ya ba da hadisi babu wani tsoro, kuma babu jefa mutane cikin garari ko jahala ko ba san waye malamin ba. Iz bayyana, saboda ya bayyana maka malamin su da ya karbo wannan karatun, wa kana murji'iyan, kamar ce ya ce maka murji'i ne. Ka mutum ya zo ya ba karatu ya ce to wannan magana fa gaskiya daga hannun dan bid'a na karbo. To kuma ka zo ka tumce shi ka ce da shi yaya yake baka hadisi daga dan bid'a, sai ce ai ni kamar mai sai da nama ne, na sayar maka nama da gashi, in ka je ba a cikin karatu na sai ka ɗauki wanda ya maka, wanda bai maka ba fa ka ajiye shi. Kun gane hikimar? Jayyid. Malai cewa ma satartuhu laka huna huwa min qawaidi, huwa min qawaid, menene min qawaidi mu'taqadika. Wannan yana cikin ka'idoji na aqidar ka kai, aqidati ahli sunnati wal jamaa, aqida ahli sunna wal jamaa kan karatu gurin dan bid'a. Wa minhu ma fi al aqidati as-salafiyya Akwai wanda ya zo cikin al-aqida salafiyya da Sheikh al-Islam Ibn Abi Usman Ismail Ibn Abdurrahman As-Sabuni. Qala rahimahullahu ta'ala, ga abin da ya faɗa: wa yubghiduna ahlal bid'i, su Ahlus sunna na kware suna kin yan bid'a, alladhina ahdathu fi ad-din ma laysa minhum. Me yasa yan Ahlus sunna suke kin yan bid'a? Saboda yan bid'a sun kirkiro wani abu a addini wanda babu shi. Wala yuhibbunahum wala yashabunahum, ba sa kuma son su kuma ba sa abokantaka da su. Wala yasma'una kalamahum, ba sa ma sauraron su. Malamin sunna ko ɗalibin sunna shi ma dan bid'a, in dai dan bid'a ne kurin kai banza da shi, ka rabu da shi. Wala yujalisunahum, ko zama ma ba sa yi da su. Wala yujadilunahum fi dini, kuma ba sa yadda ma su mujadala da jayayya zuwa addini. Dan shi yana da shubha, yana da rikici, zai iya zuwa jefa ma shubha ko ya jefa wa mabiyanka shubha. Wala yunazirunahum, ba sa munazara da su. Wa yarawna sauna adanihim an sima'i abatilihim. Ahlus sunna na ƙwarai suna ganin su kiyaye, shine sauna, su kiyaye su tsare, su kiyaye su tsare kunnuwansu daga jin ƙarerayin malaman bid'a. Allati idza marrat bil adani wa qarrat fil qulubi, wanda zancen in ya wuce ta kunne ya tabbata a zuciya, darrat wa jarrat ilaiha min al wasawis wal khatarat al fasida ma jarrat. Irin maganar da in idza marrat bil adani, in ta wuce ta kunne, wa qarrat fil qulubi, kuma ta zauna a zuciya, to darrat wa jarrat ilaiha, za ta cutar kuma ta ja mata. Darrat daga darar mai cutarwa, wa jarrat kuma za ta jawo mata wasuwasi da alkhatarat alfasida, abubuwan da za su ɗarsu a zuciyarka na barna. Ma jarrat, za ta jawo ma irin duk abin da ya jawo ma na barna. Wa fihi anzalallahu azza wa jalla, akan wannan Allah ya saukar jin zancen da zai cutar da kai. Allah ya ce: wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum, rabu da su, ka watsa kashin su, ba ruwanka da su, hatta yakhudu fi hadithin ghairi, sai sun canja wani zancen. Zahiri ne wannan aya. Wa an Sulaiman bin Yasar anna rajulan yuqalu lahu Subayg. Mun karanta wannan kissar Sabigh, kai ba Subayg ba, Sabigh. Yasa wannan bawan Allah na dan abu na mutumin Umar wanda Umar ya bashi kashi, Sabigh ba, kissar Sabigh mun karanta da ko. Sulaiman ibn Yasar yake cewa wani ana ce da shi Sabigh ya zo Madina, faja'ala yas'alu an mutashabihil Qur'an, sai zo yana yin tambayoyi akan abubuwa masu rikitarwa a cikin Alqur'ani, mutashabihat. Fa arsala ilayhi Umar radiyallahu anhu, Umar ya ce a kira shi. Wa qad a'adda lahu arajina an-nakhl, Sayyidina Umar ya tanadar masa abin da arajina an-nakhl, wato kamar ka ce nono nono na dabino, irin zarba ta dabino ina wadda nono itacen dabino wadda dabino yake tsutsurowa a kai. Faƙala man an ce kai ko waye kai? Qala ana Abdullahi Sabigh, ni ne Abdullahi Sabigh. Sai Umar ya ce, sai Umar fa akhadha urjunan min tilka al-arajin fa darabahu. Sai Umar ya ɗauki wannan zarba ta dabino, itace na dabino din, sai ya shirga wannan mutumin hatta dami ya ra'asu, yadda ke shi sai da ya fasa masa kai. Thumma tarakahu hatta bara. Umar ya ce zauna nan sai ka warke. Ya ɗebi kwanakin sa ya gama warkewa. Thumma da thumma ada thumma ada thumma tarakahu hatta bara. Umar ya kira shi bayan ya warke, ya dada shirga masa wannan itace na dabino a rajin din, sai da ya warke, ya dada ƙyale shi ya warke. Fada'a fadu'iya bihi liya'uda. Sai Umar ya kira shi ya ce zo kuma in ƙara ma. Zai dada shirga masa itacen wannan arajin din, urjun, icen urjun na dabino. Faƙala, sai wannan bawa Allah shi Abdullahi Sabigh din sai ya ce in kunta turidu qatli faqtulli qatlan jamilan. In ya ga Amirul Mu'minin Umar ya ce in kana da niyyar kashe ne to ka kashe ni man ta hanya mai kyau, ka dake ni na warke, ka dada kira na sai na warke, ka dada duka na kuma dada dawa, ka dada duka na sai na warke in dawo. Kana mu irin wannan dukan, in kashe ni za ka yi kashe ni qatlan jamilan, kisa mai kyau. Wai me yasa Umar ya masa wannan? Saboda ya zo yana tambayoyi na rikici a cikin addini, mutashabihul Qur'an, masu kawo rikici a addini, abun da su rudar da mutane da rikitar da al'umma. Shi ne Umar yake ba shi kashi. Ka san Umar kuma dukan sai masa yadda kashi ya ce ya tsaya sai ya warke.
Sannan kuma ya daɗa shirga masa, sai ya daɗa warkewa kuma ya daɗa kiransa. To da ya ba da uzuri, da bai yi magana ba, da Umar dukansa zai ta yi, sai ya daina wannan aƙidar ta wannan tambayoyi na banza. Umar ya ce to tafi garin ku. Wa kataba ila Abi Musa al-Ash'ari bil Yaman, ya rubuta Abi Musa al-Ash'ari bil Yaman a garin Yaman takarda cewa wannan mutumin da mutumin Yaman ne, la yujalisuhu ahadun min al-muslimina, kada wani cikin musulmi ya zauna ya tattauna da wannan mutumin kwata kwata, saboda mutumi ne da yake ɗauke da shubha a addini. An kawo mana wannan kisa, Imamu Darimi ne ya ruwaito ta a cikin Musnad ɗinsa. Kun san akwai Musnad Darimi da mazaje rijaluhu thiqat, amintattu. Sai dai wasu malamai sun ce akwai inqita'i, akwai Suleiman ibn Yasar bai riski Umar dan Khattab ba. Imam al-Ajurri ma fidda magana din a cikin Ash-Shari'a shafi na 75. To an kawo mana wannan magana ne dan a nuna mana hadarin wato zama mutum ya zama mai tambayoyi na rikici. Akwai wanda za ga duk tambayoyinsa na samar da rikici ne a cikin addini ko mutashabihul Qur'an. Wa qila kana muttahaman bi ra'yil khawarij. Wasu malaman suka ce Umar ya masa wannan dukan ne saboda yana da ra'ayi na khawarijanci. Wa Nawawi rahimahullahu ta'ala qala fi kitab al-azkar, ka sai kitab al-azkar mujalladi ɗaya akwai shi ko mujalladi biyu duka akwai. Ya faɗa babu at-tabarri min ahli al-bid'i wal ma'asi. Imam Nawawi ya ce ku barranta ku buta daga ahli al-bid'i da masu sabon Allah kuma. Wa zakara hadith Abi Musa radiyallahu anhu, ya ambaci hadisi Abi Musa Allah kara masa yadda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari'a min as-saliqa wal haliqa wash shaqqa. Annabi ya kubuce ya ce daga mata masu tsaga rigarsu, masu yin aski ko da masu dukan jikinsu. Mun karanta hadisin da ko an gane ko masu daga sauti, as-saliqa mai allati tarfa sautaha, mun karanta cikin Riyadus Salihin, inda al-buka inda al-musiba, as-saliqa mai ihu mai kukan kera kenan. Alhalika wacce take aski, allati tahliqu ra'saha inda al-musiba. Ashaqa allati tashuqqu jaybaha aw allati tashuqqu thawbaha inda al-musiba. Annabi ya ce ku barranta da waɗannan. To me wannan ma an ce ka barranta shi, balanta malamin bid'a da yake kawo ma rikici a cikin addini. Wa an Ibn Umar bara'atahu min al-qadariyya. An ruwaito daga Ibn Umar ya barranta daga yan qadariyya, kamar yadda Imam Muslim ya ruwaito. Yana nan cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya bayani akan wannan. Wal amru fi hajr al mubtadi yanbani ala mura'ati al masalih. Malai ce to lamari da aka ce ka kaurace malamin bid'a ya ginu ne akan lura da maslaha wa taksiriha, da yawaita yawanta kaɗan ɗin maslaha ko kuma karancinta. Komi a addini ya koyan uwa ana duba maslaha. Ban sani ba ko kuna fahimta na. Wa daf'i al mafsadati wa taqliliha, sannan kuma a kore barna, a karanta barna. An ce ka kaurace wa dan bid'a ne dan ka samu maslaha mai yawa, sannan kuma ka kore barna, ka karanta barnar. Wa ala hada tatanazzalu al-mashru'iyyatu min adamiha. Daga nan ne ake saukar da shar'antuwan kaurace wa dan bid'a min adamiha da kuma rashin shar'antuwan. Kamar dai abin da ake nufi, in an ce kaurace malam bid'a to sai ka duba maslaha da mafsada, ka duba amfanin kaurace masa, ka duba kuma cutar zama da shi. To sai ka fifita maslaha kullum a babin jalbil masalih, shi ake rinjarwa a samu maslaha da yawa akan mafsada. Kama harrarahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah fi rahimahullahu ta'ala fi mawadi'a, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa da yawa a cikin littafin Majmu'ul Fatawa, in Allah ya azurta ka da sayansa da yawan karanta shi. Wal mubtadi'atu innama yaksuruna wa yazharun idza qalla al-ilmu. Malai ya ce kaga yan bid'a suna yawa, suna yawa ne, shine yaksurun wa yazharun, suna bayyana ne idan ilimi ya karanta. Duk inda kaga akwai bid'a da yawa to gaskiya akwai ƙarancin ilimi, ilimi na ƙwarai fa ake nufi. Wa fashal jahalu, in jahilci ya yawaita dan bid'a ya fi cin kasuwa. Idan babu karatu dan bid'a ya fi cin kasuwa. Amma in dai akwai karatu ana karantar da mutane karatu na ƙwarai, to bid'a ta tashi daga aiki. Wa fihim yaqulu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, akan yan bid'a ne Shaykhul Islam yake faɗa cewa fa inna hadha as-sinfa yaksuruna wa yadhharuna idha kathura al-jahiliyyatu wa ahluha. Kaji ko? Ka haddace wannan. Ibn Taymiyyah ce waɗannan sinfi ne yan bid'a, in kaga sun yawa a gari kuma yan bid'a kaga suna da ƙarfi a gari, to gaskiya kar ka ƙara kar ka rage, Jahiliya ta yi yawa a garin, akwai rashin karatu. Za ga duk inda yan bid'a suke jan takwallumar mutane, suke jan madigar mutane, to za ga jahilai suke ɗiba. Walam yakun hunaka min ahli al-ilmi bin nubuwati wal mutaba'ati laha man yuzhiru anwaraha al-mahiyati li zulmi ad-dalal. A lokacin a wurin ba a samu min ahli ilmi, lam yakun hunaka min ahli ilmi bin nubuwa, ba a samu mazuwa ilimi masana annabawa da annabta wanda kuma suke bin annabawa, suke bin saƙon annabta ba, wanda suke bayyana hasken ilimi almahiya li zulmati dalala ko ad-dalal, ilimin da yake shafe duhu na jahilci, wa yakshifu ma fi khilafiha, kuma suke yaye abin da ke sabanin gaskiya, min al-ifki na ƙarya, wa shirki da shirka, akwai ƙarya a bid'a, akwai shirka a bid'a, wal muhali da ambatan abun ma da ba zai taɓa yiwa ba. To matuƙar babu waɗannan malamai da suke wannan aikin, to bid'a za ta yi daga ta zama ita ce a sama. In ta haka lamuhu idza shadda sa'iduka fil ilmi, idan damtsan ka yi ƙarfi akan ilimi ya kai ɗalibi, faqma al mubtadi'a, to ka danne dan bid'a, shine alqama, ka kammala da shi, ka danne shi, ka murɗe shi, wa bid'atahu, da bid'arsa, amma ba da duka da zagi ba, bilisanil hujjati wal bayani was salam, da harshe na hujja da bayani da zaman lafiya, babu zagi, babu batanci, babu cin mutunci, babu wani abu makamancin wannan, amma a saki hujja, a saki bayani. Zamala, الفصل الرابع أدب الزمالة, ladabban wato karatu da abokantaka. Ba ana cewa wani zamil ɗinsa ba ne? Zamiluhu, zamilinsa. Me zamilinsa? Abokinsa. To ladabban abokantaka, ɗalibin ilimi da waye kamata kai abokantaka? Malam ya ce abu na 23, ihzar qarina su'i, ka nisanci wato mummunan aboki, mugun aboki. Ɗalibin ilimi kar kai abokantaka da mugun mutum. In an ce mugu ba wani mugunta kaɗai ba, mara addini wanda zai halakar da kai. Kama anna al'irqa dassasun fa inna adaba su'i dassasun. Yanda ka san jijiya tana ratsawa ta shiga cikin ƙasa ko? Haka ne ko? To haka mummunar ɗabi'a ma yana ratsa mutum ya shige shi. Inna tabi'ata naqalatun wa tiba'u sarraqa. Tabi'a naqala abun ɗauka ce, ɗabi'a abun ɗauka ne, daga naqalu ne. Ɗabi'a is transferable ko? Wa tiba'u sarraqa, kuma ana iya sata ɗabi'a ɗin. A ɗauka, ka ɗauko ta daga gurin wani, ko ma bai ma izini ka ɗauka ba, ko ba ka ba ne? Wannasu ka asrabil qata majbuluna ala tashabbuhi ba'dihim bi ba'd. Mutane fa yanda ka san irin tsuntsayen nan ne, me zan ce musu tsuntsayen nan ko ba beno ba, ina irin tsuntsayen nan masu yawa da suke tafiya a kwamba, a bulbulo ko in za su ba su tafiya guda ɗaya sai ka ga 100 yawo, kuma sun yi kwana tare suke kwana. Eh, bulbula a ba a Ustaz balbela ƙananan tsuntsaye ne baƙaƙe. A ba na san balbela ai, kuma abin da ma ni ma na san balbela, na san tsuntsayen sunan su ne a Hausa ban sani ba. Jambai, kaji wani ya ce bulbulo, wani ya ce jambai. Na'am, bulbulo ko? To bulbulan nan ya fi ƙarfi gaskiya. Eh, buwa ko? To ni je bari rubuta duka fassara ce. Wani dan uwa ya kamo wani kamus na jami'a, profesoshi suka yi shi na Hausa. Zan je in koma in duba ko Allah zai samu samu. Asrabil qata kenan. Ka asrabil qata hal man yu'iru janahahu. To fasara ta farko aka ce me bulbulo ko kuma me uho ko duwo ko buwa, sai ka ce siminti Ko kuma me? Jambai. Insha Allah zan nemo, ai za a faɗi sunansu ko me kuma. Shikenan ko? To ko bulbulo ko buwa ko jambai, in Allah ya sa da ko gobe na je na dubo fassarar su a Hausa sai yanzu in gaya muku. Inda Hausan ma sai an koya muku, kuma wani ya je shi ma ya taimako. To mutane yadda kaga tsuntsaye bulbulan nan suke masu tafiya suna kama da juna irin su ɗaya. Ma'ana ɗan adam an gina shi akan tashabbuhi ba'dhum bi ba'd. Ɗan adam yana son kamanceceniya da ɗan uwansa. Yanzu idan gida ake a garin nan wani nau'in gida ko sai ga kowa zai gida irin su zai yi. Wani ya sai babur a daidai sahu yana sai ga kowa sai ya saye shi. Wani ya sayo babur roba roba lefan lefan roba roban nan sai ga kowa shi yake saya. Ana wani ɗinki na aiki a riga sai ga kowa shi yake yi. Ana wani karin hula sai ga kowa shi yake. Kan annasu ka asrabil khata majbuluna ko ala tashabbuhi ba'dhum bi ba'd. Mala ya ce fahdhar, to tunda dai dan adam yana da wannan ɗabi'ar, to fahdhar mu'asharata man kana kazalika. To duk wanda yake da wannan ɗabi'ar yana da ƙoƙarin ɗaukar wani hali, to musamman ma ya zama bai da kirki, kar ka abokantaka da shi. Fa innahu al-atbu, kalmar al-atbu ana nufin halaka kenan. Fa innahu al-atbu ay fa innahu al-halak. Wa daf'u as'alu min ar-raf'i, malan kenan ya ce abin da zaka tura shi ai yafi sauƙi akan ka daga abu, an giza abu ai yafi daga shi. Wa daf'u ashalu min ar-raf'. Malamai suka ce idan ya zamanto daidai da zama da dabbobi, dan adam in yana rayuwa da dabbobi yana tasirantuwa da ɗabi'a irin ta dabbobi ɗin. To yanzu dan girman Allah yaya za a ce zama da mutane ba zai saka tasirantu da su ba? Kana cikin yan giya, kana cikin mashaya, kana cikin yan luwaɗi, kana cikin yan bid'a, kana cikin yan shi'a, ka ce a haba karam kallah ai sunna ta mai ƙarfi ce. A wannan suka asrabil qata majhuluna ala tashabbuhi ba'dhum bi ba'd. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-fakhru wal khuyala'u fi ahli al-khayl wal ibl. Duk inda kaga mutumin arewa wato mai harka da raƙuma da dawaki, to yana da alfahari a tattare shi, yana da jiji da kai. Wanda yake rayuwa cikin raƙuma, da ka duba mai kiwon raƙuma ko mai kiwon dawaki, za ga mutum ne mai yawan alfahari, saboda waɗannan dabbobi ne na alfahari, su kansu suna jiji da kansu. Haka annabi ya ce. An gane ko? Manzala ce wa sakinatu fi ahli al-ghanam, duk wanda yake kiwon dabbobi za ga yana da natsuwa da sakina, saboda ba dabbobi ne masu fitina ba, ba su kai raƙuma da wannan ba. To a ce dabbobi in kana zaune a cikin su kana tasirantuwa da ɗabi'ar su, ina ga labarin mutane. Alwiqayatu khairun min al-ilaj, kaji ka kiyaye wana shine wannan, prevention is better than cure. Ko alwiqaya khairun min al-ilaj, prevention is better than cure. Manzon Allah ya nuna mana mu yi cuɗanya da mutanen kirki kuma mu guje mutanen sharri, ko ba haka ba ne? Yawwa, ya zo a hadisi ingantacce, masalul jalisu salih wal jalisu su, abokin kirki da abokin banza. Aljalisu salihu wal jalisu su, mutumin kirki da mutumin banza, mana zama da abokin kirki as-salihu kenan, aljalisu su kuma mugun aboki. Kamar sali sahibul miski, kamar ma abocin turare ne, wakilil haddadi, mai sai da turare da mai makera. La ya'dimuka min sahibil misk, mai turare ba yanda za a yi ya hana ka turare. Mai turare yana da kyauta, mai turare yana haɗuwa da kai sai ce kawo ninka ando da na maka. Haka ne? Duk mai sai da turare za ga yana nan da nan zai fesa ma, ko baka ce fesa ma ba. Imma an tashtariyahu aw tajida rihahu, ko ka saya ko dai ka sha kanshi a kyauta. Wakilul haddad, to mai makera fa, ya hariqu badanaka aw saubaka. Kai ka taba zuwa makera kaga yana da abokan hira?
Mai makera mai ziga zigi yana wannan fut fut fut, ita kanta cikin makera gaba ɗaya wuta ne, farfatsin wuta. Rigar sama da yake aiki da ita a farfatsa take, in ya cire riga baya rataye ta cikin makeran, sai dai kai ta waje. To wai a zo a gindin makera ana fura wannan, kaga wai benci ana zama ana hira da mai makera, warin wuta da zafin wuta, ɗakin yana zafi, yana samun abokan zama? A'a. Ya harika badanaka aw saubaka aw tajida minhu rihan khabitha, ko kuma ka ji wari na ƙarfi. Wa alaihi fatakhayyar lizamalati was sadaqa, dan haka akan wannan ka zabi aboki, azzamala zamilinka da abokinka, was sadaqa man yu'inuka ala matlabika, nemi abokin da zai taimake ka akan abun bukatarka, kakkai abokantaka da ba ɗalibin ilimi ba. Wa yuqarribuka ila rabbika, wanda zai kusantar da kai ga Ubangijinka, abokin da zai hada ka da Allah. Wa yuqizuka ala sharifi gharadika wa maqsadika, wanda zai farkar da kai akan manufarka madaukakiya. Gharad wal maqsad, manufa da abin da ka nufata. Wa khud taqsim as-sadiqi fi adaqqi al-ma'ayiri, malam ya ce ɗauki rabe-raben abokanai ko rabe-raben aboki a bisa wato lura mai zurfi, ma'ayir. Gashi nan na ɗaya, sadiqu manfa'a, akwai aboki na amfani, akwai sadiqu lazza, akwai aboki na jin daɗi kawai. Na uku sadiqu fadila, akwai aboki na matsayi, falala. Fal awwalani, biyun farko, sadiqu manfa'a da sadiqu ladda, munqati'ani bin qita'i mujibihima, suna yankewa in abin da ya hada kuɗin ya ƙare sun ƙare. Daman kana aboki da shi ne don ka amfanu, kana abokantaka ne da shi saboda ɗanɗanon wani abu. To idan qata al mujib, abin da ya wajabta haɗuwar ku da shi ya ƙare, shikenan abokantaka ta ƙare. Al manfa'atu fil awwal wal ladhatu fil Thani, ko? Tayyib. Wa amma thalithu sadiqu fadila, fa aboki da kai abokantaka saboda falala. Falala tana karewa ne? Falala na ilimi, falala na tausayi. Fattawilu alaihi, to wannan shi ake komawa kan shi ne. Fattawilu daga aulu ne, komawa kan shi ake wannan, a kama shi. Wa huwa alladhi ba'ithu sadaqatihi tabadulu al-i'tiqadi fi rusukh al-fada'il lada kulli minhuma. Wannan shine wanda dalilin shine ba'is, abin da yasa aka yi abokantaka da shi shine don a samu canjin wato views da manufofi, ka canjin ra'ayi da shi, ya faɗi ra'ayinsa kyakkyawa ka faɗa da aƙidarka, ka gaya masa ya gaya maka, don a samu rusukhil fada'ili, falala ta tabbata fi kulli lada kullum minhuma, a cikin kowane ɗaya daga ciki. Ma'ana kana abokantaka ne da shi don wato a samu canjin manufa, kamar ya canjin manufa, ka amfana da shi dangane da falalar da ke tare da shi ta ilimi ko ta karatu ko wani abu, sannan shi ma ya amfana da kai. To kaga wannan amfani na karatu baya karewa, ko ba haka ba ne? Kuma dukan ku a lokacin da kuke amfana da juna kuna tabbatar wa kanku, samar wa kanku wata falala ne ta musamman. Wa sadiqul fadila hadha umlatun sa'ba, wannan aboki na fadila ɗin nan ai umlatun sa'aba, wani kuɗi ne mai wahalar samu. Kalmar umla ana nufin kuɗi, kuɗi ne mai wahalar samu. Ya izzul husulu alaiha, da wahala ka same shi. Sadiqu fadila a ai ba ko ina ake samu ba. Alwuddu shine wani yake cewa alwuddu sahihu huwa alladhi la yamilu ila naf'. Soyayya ta kware, abokantaka ta kware ita ce wadda ba ta karkata zuwa ga amfani. Duk wanda kaga yana abokantaka ne da kai saboda amfanin wani abu, to wallahi ka guje shi. Dan soyayya abokantaka ta kware ba ta haɗuwa saboda amfanin duniya. Ba ruwana da abin da kake da shi, ni kawai kai abokina ne, kana da kuɗi baka da kuɗi abokina ne. Wannan sadiqu fadila kenan. Ba wai dan kana da mulki ko kai dan wani ba ne ba, a'a, ni saboda iliminka da imaninka da mutuncinka nake abokantaka da kai. Sadiqu fadila kenan. Wala yafsuduhu mana. Sannan abokin arziki dan abokinsa ya hana shi wani abu baya daina abokantaka da shi, tunda daman ba ka haɗu da shi ne dan i baka wani abu ba. Kuna ku ganewa? Wal mawaddatu amna, kaga soyayya abun so ne ai, aminci ne, security ne, mutum ya so kai kaunace ka. Kama annal baghdha khawf, kamar yadda fushi ai, ko ba ka Abdullahi bin Mubarak yana cewa wa idza sahibta fashab majida za afafin wa haya'in wa karam, qawluhu lishay'i la in qulta la Wa idza qulta na'am qala na'am, wa idza sahibta fashab majida. In za ka abokantaka, kai abokantaka da mutum mai mutunci, mai karamci. Fa fadil kenan, za afafin wa haya'in wa karam, fassarar majid din kenan, ba abucin kamewa da kunya da karamci. To wannan shine sifar abokin arziki. Kowa ya je tunanin abokinsa haka yake. Qawluhu li shay'i la in qulta la, in qulta la yaqulu la. Abokin kirki, abokin fadila, duk abin da kace a'a, in dai akan gaskiya ne zai ce maka a'a. Wa in qulta na'am qala na'am, in kace na'am shi ma zai ce me? Zai ce na'am. Wa min nafisi kalami Hisham bin Abdul Malik, Hisham ibn Abdul Malik ya rasu shekara ta 125, yana cewa ma baqiya min ladzati dunya, babu abin da ya saura cikin ɗanɗanon duniya, shay'un, abin da ya saura cikin ɗanɗanon duniya a yau, illa akhun arfa'u ma'unatan at-tahaffuzu baini wa bainahu, irin in samu ɗan uwa wato wanda zai taimaka min, an gane ko, wanda yake matuƙar taimaka min, yana muna kiyayewa tsakaninmu da juna akan addini. Arfa'u ma'unatan at-tahaffuz baini wa bainahu. Wallahi babu mutumin da yake da matsayi a wurina yanzu ya sauran mu a duniya irin wanda muke samu kiyayewa tsakaninmu da juna. Ka san ku kiyayewa sa wannan ba Allah addini ne. Wa min latifi ma yuqayyadu qawlu ba'dhim, yana cikin abu mai kyau da ya kamata a rubuta, wasu wani yana faɗa shine qawlu ba'dhim, kamar yadda cikin al'uzla na Imam al-Khattabi, al'uzlatu min ghairi ilmin a min ghairi aini ilmi zalla. Mutum ya zauna shi shi kadai, privacy, ya zama shi kadai bai da kowa ba tare da ilimi ba, wannan kaskanci ne. Wa min ghairi ziyyi zuhudi illa, kuma in babu alamar gudun duniya a tattare da kai illa ne. Ka keɓanta a gefe kai kai kadai, babu alamar gudun duniya da son Allah a ciki, to wannan kaskanci ne. An gane ko? Kamar yadda wani malami yake cewa a zahidu la yujalisu nasa wa yanzilu maqbaratan. An samu wani Abdullahi bin Abdulaziz al-Umri, az-zahid mai gudun duniya, shi baya zama cikin mutane, sai ya je makabarta sai ya zauna saboda tsabar zuhudu a makabarta. Kuma duk lokacin da ka gan shi sai ka gan shi da littafi yana karatu ko a cikin makabarta. Sai aka tambaye shi a ce kai ko me yake kai ka makabarta? Shine Abdulaziz, Abdullahi ibn Abdulaziz al-Umari. Me ya kai ka makabarta? Yace yau ai ni babu inda yake wa'aztar da ni a rayuwata irin makabarta, shi yasa kullum ina kusa da ita, ina ganin ta, ina ɗaukan wa'azin gyara halina. To yaya kuma kana makabarta kake karanta littafi? Yace yo ai la ma amta min kitab, babu abin da nafi jin daɗin zamantakewa da shi aboki sai littafi. Ka ji ba kai aboki na littafi. Kuma ya aka ganka to kai ɗaya ba komai ba? Yace wala aslama min alwahida, ba abin da yafi kuɓuta kuma irin mutum ya zama shi kadai, ba ruwanka da hayaniya. Aka ce to ai an zargi zama na kadaici, ai malamai sun zargi zaman kadaici. Sai ya ce ma afsada halil jahili wa aslaha halil aqili. Yace yau zaman kadaici ai illa ne ga jahili. Ni ko yanzu nan ai ba zaman kadaici nake ba, ni da littafi ne, kuma ga makabarta ina kallo, in ɗauki wa'azi in yi karatu. Sannan kuma zaman kadaici yana da amfani ga mutumin da yake yana da hankali. Allah ya fi mana. Faslul khamis, fasali na biyar shine adabu talib fi hayatihi al-ilmiya, ladabin dalibi a rayuwarsa ta ilimi. Abu na 24 shine ce kibarul himmati fil ilmi, dalibi ya zama mai babbar himma a wajen neman ilimi. Lalle lalle dalibi ya zama yana da himma. Yace min sajal Islami at-tahalli bi kabiril himmati markazu salib wal mujabi fi shakhsika الرقيب على جوارحك. كبير الهمة كبر الهمة يجلب لك بإذن الله خيرا غير مهزوز ومجذوذ لترقي إلى درجات الكمال، فيجرى في أروقك دم الشهامة والركض في ميدان العلم والأمل، فلا يراك الناس واقفا إلا على أبواب الفضائل ولا باسطا يديك إلا لمهمات الأمور. A nan gurin ya yi mana fassara ne akan abin da ake nufi da kibarul himma. Yana daga cikin wato kyauta ta musulunci da Allah ya ba wa mutane shine mutum ya yi wa kansa kwalliya da babbar himma.
Wannan wani abu ne da zai jawo maka daraja a shaksiyarka, a matsayinka. Kuma wannan babbar himma din ita ne za ta zamanto ita take kula da dukkan gabanka. Da girman himma ne mutum insha Allah, da izinin Allah, bi iznillah, za ka samu khairan ghaira majzuz, alheri wanda yake wato bai da iyaka kuma ba abun haramtawa ba. Sannan kuma alheri ne wanda yake zaka ce bai da iyaka, kullum zaka same shi. Zaka samu at-taraqqi ila darajatil kamal, ɗalibin ilimi zai samu ɗaukaka zuwa daraja mafi cika. Da wannan himma ne wato jijiyoyinka, jini zai rinka gudana a jijiyoyinka na matsayi da ɗaukaka. Sannan kuma za ka rinka sakuwa fi maidanil ilmi wal amali, a wajen fili na ilimi da aiki. Mutane duk inda suka ganka a tsaye to sun ganka ne akan kofofi na alkhairi. Kuma duk inda ka shimfiɗa hannunka ya kai ɗan ɗalibin ilimi, wada ba sita ne dai ka illa li muhimmatil umur, face ka ɗora hannayenka ne akan abubuwa masu muhimmanci. To wannan yana nuna mana wato abin da ake so ɗalibin ilimi ya zamanto yana da manufa kenan, ba wai kawai kashe lokaci ba shine ɗalibi zai je yana neman ilimi don ya ɓata lokaci. A ka zama kana da himma. Yana daga cikin himmar ɗalibin ilimi ya zama yana neman ilimi ne don in ya samu shugabanci da limanci ga al'ummar musulmi ya yi musu aiki da ilimin, ya yaɗa ilimi, ya yaɗa da'awa, kuma ya ji a ransa cewa wannan daraja ce, ilimin daraja ne. Ba kamar yadda yau ɗaliban ilimi za ga mutum Allah ba shi ɗaukaka ta ilimi amma yana mai da kansa baya baya ba. In ya shiga cikin yan boko sai ya mai da kansa wulakantacce, kaskantacce, alhali kuma kai ne kafa daraja, kai kafa ɗaukaka, kai da kake ɗauke da ilimi na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan ilimi kuma shine zai zama wasiɗa tsakaninka da Allah da manzon Allah, dan kai ne wakilin Allah, kai ne wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga wata falala kenan, daraja. Sannan wannan yana nuna mana cewa ɗalibin ilimi, kamar yadda malami ya faɗa, wa tahalli biha yaslubu minka safasif al-amali wal a'mal, yin kwalliya da himma zai ɗauke daga gare ka dukkan abubuwa na ƙasa-ƙasa. Shine safasif al-amal, burin ƙasa-ƙasa, abin da bai kai ya kawo ba, ƙaskantacciyar daraja da kuma ƙaskantaccen aiki. Wa yashtassu minka shajaratu zulli wal hawan, kuma wato himma din ita za ta wato tumbuke, shine uchussa, yashtassu yashtussa, zai tumbuke maka dukkan bishiya ta kaskanci da wulakanci. In dai kana da himma to ta a neman ilimi, to babu kai ba wulaƙanta. Kuma zai kuɓutar da kai da at-tamalluk da al-mudahana. Fa kabirul himmati sabitul ja'shi la menene la tarhibuhu al-mawaqif wa faqiduha jabanun ri'did tughlaqu famuhu al-fahamatu. Anan abin da malami yake nuna mana shine shi himma ɗin nan, madaukakiyar himma ita ce za ta kawar da kai ga dukkan wato wani buri wanda yake kaskantaccen buri insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma dukkan wato yaudara ko ha'inci ba za ka sifantu da shi ba, da kuma makalewa akan abin da yake ba naka ba ko bai cancance ka ba, ko wuce gona da iri akan abubuwa. Sannan kuma za ka samu jarunta da kafuwar zuciya, zuciyarka za ta kafe akan gaskiya, kuma babu wani abin da zai zo ya tsoratar da kai, don wani abu ya faru ba zai firgitar da kai ya tsoratar da kai ba. Shine la turhibu al mawaqif. Wanda bai da himma kuma to zai zama matsoraci mai yawan firgita ko mai yawan rawar jiki, matsoraci, mafirgitaccen mutum. Kuma mutum bakinsa zai rufu, ba zai iya faɗin gaskiya ba, fahimta ma za ta nisanta gare shi inda bai da himma. Haka yana da kyau ɗalibai su zamanto sun sifantu da himma maɗaukakiya. Ya ce fala taglat fa takhlutu baina kibar himma wal kibr. Kai mai karatu kada kai galat, kar kai kuskure ka cakuda tsakanin kibarul himma, babbar himma, da kuma girman kai. Ya ce fa inna bainahuma min al-farqi kama baina as-sama'i dhati ar-raja wal ardi dhati as-sada. Ai tsakanin su akwai bambanci Kamar yadda yake tsakanin sama da ƙasa, girman kai daban, girman himma kuma daban. Kamar yadda yake tsakanin sama wacce take tana bayar da ruwa da kuma ƙasa wacce take tana karɓar ruwa. Yace kibar himmati hilyatun warasatul anbiya'i, wata kwalliya ce wadda gadan annabawa ne. Amma shi kuma girman kai fa, wal kibru da'ul marda bi illati jababirati al bu'asa. Wato shi kuma girman kai, wato wannan cuta ce, lalle girman kai cuta ne, wanda shine cutar ko illar da take cutar da masu girman kai waɗanda sun yi hasara. Allah kiyaye mu. So wannan yana nuna mana muhimmancin ɗalibi, kuma duk karatun da mutum zai din ya zamanto ya sifantu da wato wannan girman himma din. Sai ya ce ya kai ɗalibin ilimi, irsim li nafsika kibral himmati, ka yi wa kanka zane, ka rubuta wa kanka wato girman himma ɗin nan. Wala tanfalita minhu, mana kada ka barin wannan himma din ta kauce daga gare ka. Wa qad awma ash-shar'u ilaiha fi fiqhiyati tulabisu hayatik. Hakika shari'a ta yi nuni akan wannan girman himma din. Shari'a ta yi nuni akan wannan girman himma din, wanda yake yana nan a ainihin wato rubuce a cikin littattafai, wadda abin da kuma ya shafi rayuwarka, abubuwa ne na fahimta yau da gobe sun shafi rayuwarka. Tulabis hayataka litakuna da'iman ala yaqadatin min iktinamiha, ka zama to kullun kana mai a farke kake dan cin moriyar waɗannan abubuwa. Wa minha ibahatu tayammumi, ka duba cikin abubuwan da shari'a suka nuna maka kai bawan Allah na fahimtar addini da kuma samarwa kanka himma, kar ka rabu da ita. Shari'a ta yi nuni akan wasu abubuwa na fiqihu da sun shafi rayuwarka, ka zamanto kullum kana ya kaza wajen amfanuwa da su. Yace cikin kamar misalin taimama, aka halatta maka taimama lil mukallafi inda faqdil ma, bawa mukallafi aka ce taimama inda bai samu ruwa ba. Sannan kuma wa adamu ilzamihi bi qabuli hibati thamanil ma'i lil wudu, ba a maka, ba a lazimta maka ka karɓi wato kyautar kuɗi na ruwa ba. Wa adamu ilzami bi qabuli hibati thamanil ma, hibati thamanil ma, kyauta ta kuɗin ruwa lil wudu dan ka je kai alala. Ba a ce sai ka je ka nemo sadaka a baka kuɗi kyauta ko sadaka ka je ka sayi ruwa kai alala ba, a kai taimawa kawai. Yace saboda haka lima fi dhalika min alminnati allati tanalu min alhimmati manalan, saboda ka je zaka nemi sadaka dan ka sayi ruwan alwala zai iya taba maka darajar ka kuma ai maka gori wanda zai taba wannan himma taka. Wa ala hadha faqis, akan wannan ka zamanto mai kiyasi ya kai ɗalibin ilimi. Sannan akwai abin da aka kwadaitar da ɗalibin ilimi ya zamanto an-nahmatu fi talab. Yace idza alimta al-kalimata al-mansubata ila al-khalifati ar-rashid Ali bin Abi Talib, qimatu kulli imri'in ma yuhsinuhu. Ali bin Abi Talib, ka lura da wannan, yana bayani akan abin da ake nufi da annahma fi talab. Yace ka lura da ko ka fahimci wannan kalma da aka danganta wa Ali bin Abi Talib, Allah ya masa rahama, cewa qimatu kulli imri'in ma yusinuhu, mafi kimar dan adam duk abin da yake kyautata yafi iyawa. Ma'ana dan adam yana da kima ne da daraja in yafi iya wani abu. Mal fakhru illa li ahli al-ilmi innahum ala al-hawa liman istahwa adillau adillau wa qadru ma kana bi husnihi wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u. Ko yuhsinuhu ya kamata. Wa qadru al-mar'i ma kana yuhsinuhu, darajar mutum shine abin da zai iya kyautatawa. Mutum ya zama bai iya komai ba, wannan ai bai da amfani. Haka Imam al-Ghazali ya faɗa a cikin littafin Ihya Ulumuddin. Wa qad qila laysa kalimatun akhas ay ahaddu ala talab al-ilmi minha. Ai ma malamai suka ce ka ai babu wata kalma ma da tafi zaburarwa a nemi ilimi irin wannan da Aliyu ya ce qimatu kulli imri'in ma yuhsinuhu. Fadar ghalat al-qa'il ma taraka al-awwal lil akhir. Ka rabu da wannan kuskuren da wani mai faɗa yake faɗa cewa wai na farko ma mai suka bar na ƙarshe, wa irin mutanen farko mai suka bar wa mutanen ƙarshe. Wasawabuhu kam taraka al-awwal lil akhir. Daidai din shine sai dai a ce to nawa nawa mutanen farko din suka bar wa na ƙarshe, ai abun ya ma yawa abin da mutanen farko suka bar wa mutanen ƙarshe. Yace fa alayka bil istiksari min mirathin nabi sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita Neman gadon annabi shine ilimi. Wabdhul wus'a fi talabi, ka sanya dukkan himmaka wajen neman ilimi, wa tasili da tattara shi, wa tadqiq da bin diddigi da bincike, wa mahma balagta fil ilmi fatadhakkar, duk inda ka kai na matsayin ilimi ka tuna kam taraka al-awwal lil akhir, nawa nawa za a ce, ba wai ma taraka ba, nawa nawa ne mutanen farko suka barwa wato na ƙarshe, abubuwa da yawa kenan. To kaga idan mutum ya zama to yana fahimtar addini, yana fahimtar fiqh, ya zama yana da kima kenan. Ko babban abin da dan adam zai samu fice akai shine wato ya zama to ya iya wani abu, ya kware akan harkar ilimi ɗin nan. Wal hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Yanzu masu ilimi da marasa ilimi za su zama daidai? A yarfa illahu alladhina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat. Allah ce mai madala ce mai yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din. Da can inda annabi ce al ulama warasatul anbiya, lalle malamai su ne magadan annabawa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.